الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwan da suke cikin wannan majmu'a mai albarka, duk da cewa yau Juma'a daman rana ne na hutu, banmu da darasi, hakan nan gobe Asabar, amma don kar a bar ‘yan uwa hakan nan kawai, da yake majmu'an sabuwa ce, to nake cewa bari in ɗan gabatar da ɗan nasiha kaɗan in sake ta akan majmu'a domin mu amfana gaba ɗaya. ‘Yan uwa, mu sani duk wani jarrabawan da Allah Ta'ala yake jarraban bayinsa da shi, yana jarraban su ne domin su san akwai mahalicci Allah, su tuba su dawo daga gare shi, daga irin ayyukan laifin da suke yi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe musu. Shi yasa idan muddin Allah Ta'ala ya saukar ma mutane ni'ima, suna cikin jin daɗi, suna cikin walwala, Allah bai ya ɗauke wannan ni'iman ya zama da shi bala'i har sai mutane sun canja. Allah ya ce, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce, zalika bi anna Allah, lalle cewa shi Allah, lam yakun mughayyiran ni'matan, Allah bai ya canja ni'iman da an'amaha ala qaumin, ya ni'imanta ma mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai mutane sun canja da karen kansu, sun saba ma Allah. To daga nan Allah Subhanahu wataala sai ya ɗauke ni'iman, sai ya kawo musu bala'i. Lokacin da kuma ya kawo bala'i, in mutane ba su tuba sun koma Allah ba, Allah Ta'ala ba zai canja musu ba, kamar yadda ya ce a cikin Suratul Ra'ad, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da haka Allah Ta'ala yana jarraban bayinsa ne da jarrabawa kala-kala don su tuba su dawo ma Allah Subhanahu wataala. Shi yasa Allah Subhanahu wataala ya ce, walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Falamma nasu ma dhukkiru bih fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Allah Ta'ala ya ce, haƙiƙa mun aika ga al'umman da suka shiga gabaninka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Walaqad arsalna ila umamin min qablik. Allah ya ce, fa akhadnahum bil basa'i wad darra. Mun riƙe su da talauci, mun jarrabce su da rashin lafiya, da bala'i kala-kala. Me yasa? La'allahum yatadarra'un, domin su tuba su dawo su kaskantar da kansu su dawo hanyar Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ya ce, falaula iz ja'ahum ba'suna, ina ma da lokacin da ba'asinmu ya zo gare su, ma'ana bala'inmu ya iso gare su, cuta ya zo gare su, talauci ya same su, tsanani ya zo musu. Laula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, ina ma da a lokacin sun kaskantar da kansu sun dawo ma Allah Subhanahu wataala. Walakin, sai dai Allah ya ce, qasat qulubuhum, zuciyarsu sai suka kinkishe, zuciyarsu ta kinkishe, lakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytan, shaytan sai ya kawaita musu ma kanu ya'malun, abin da suke aikatawa. Wa zayyana lahum ash-shaytan ma kanu ya'malun. Allah ya ce, falamma nasu ma dhukiru bi, yayin da suka ki aiki da wa'azin da aka yi musu, fatahna alaihim, sai muka buɗa musu abwaba kulli shay, ƙofofi na dukkan jin daɗi, na dukkan tattalin arziki, na dukkan komai. Abwaba kulli shay hatta idza farihu, har lokacin da suka ji daɗi, har lokacin da suka tsaya suka gani ai sun fa yanzu sun kai inda suka kai. Allah ya ce, akhadnahum baghtatan, sai muka danƙe su ba zato ba tsammani, fa idza hum mublisun, sai gashi nan sun ɗibe ƙaunansu daga rahaman Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ya ce, walau anna ahlal qura, ina ma da mutanen alƙarya, mutanen cikin birane, mutanen da suke cikin gari, ma'ana al'umma, ma'ana jama'a, da ina ma Sun koma Allah subhanahu wataala. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau, da sun yi imani, sun ji tsoron Allah ta'ala.